Shine ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan abu da ya faru na yunkurin rushe ɗakin Ka'aba, bayan kwana 50 shine aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a ranar Litinin, wato cikin watan Afrilu, shekara ta 571 bayan fakuwar Annabi Isa alaihi salam. Cewa an haife shi ranar Litinin, an haife shi a cikin watan Rabiul Awwal, amma ba a san takamaiman wace rana ba ce. Wasu sun ce 12, wasu sun faɗi abubuwa daban-daban. Akwai saɓani na masu tarihi, illa masu cewa 12 su suka fi yawan wato bayani. Amma hakikanin ranar babu wanda ya san takamaiman kwanan watan sai Allah subhanahu wata'ala. Kasancewar ba abu ne wanda yake da alaƙa da imani, in ka sai ka san shi sannan ka yi addini ba, ba ɗauki abin da wani zafi akan lallai sai an san wace rana ba ce. Wannan ita ce rana da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine nasabar shi, daga wani tsatso ya fito, daga wani gida ya fito. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ƙabila mafi daraja a cikin ƙabilu gaba ɗaya. A cikin ƙabilun Larabawa 41 ko fiye, babu ƙabila mai girman ƙabilar Quraysh, babu irin Quraysh, Banu Hashim. To Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu yake. Sunan mahaifinsa Abdullahi bin Abdulmuttalib. Dangantakarsa tana da tsawo, ta dangana har zuwa ga Adanana, wato ɗan Annabi Ismail alaihi salam. Larabawa a ɗabi'arsu da al'adarsu, wato suna riƙe dogon tarihi. Balarabe ko a yanzu ne sai ya gaya maka kakansa na 20, kai ko ba na jin za ka faɗi na biyar. Malam Yusuf, za ka faɗi na biyar? Su suna da riƙe tarihi, suna da riƙe tarihi. Amma mu yanzu kaga ta
Kakan manzo Allah sama nasabar shi sai da aka danganta ta da Annabi Ismail
alaihi salam. Mahaifiyarsa ita ce Aminatu bintu Wahabin. Mahaifinsa Abdullahi Dina. Tun ba a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya rasu a Madina. Mahaifiyarsa wato bayan shekara 6 ta ɗauki azamar za ta je Madina domin ta ziyarci kabarin Annabi mahaifin Annabi
sallama, wato ta yi tafiya tare da shi. Wannan shi yasa Annabi ke cewa
sallama ba don hijira ba, da shi ma ai asalinsa mutumin Madina ne, saboda mahaifinsa ma can ya rasu. To bayan ta yi niyyar tafiya, wato yana da shekaru, tana dawowa a wani gari mai suna Al'abuwa tsakanin Makka ɗin da Madina, ita kuma ta cimma ajalinta. Ita ta rasu ne a daji. A kuna ganin kaburburanta ana ɗorawa ko da social media. Ita inda ta rasu ba a cikin gari ba ne, amma kabarin yana nan har yanzu, an san inda yake kuma tarihi ya san da shi. Ko da aka tare da yar wato aikin gidanta, za a ce yarinyarta Ummu Aimana, tare suka yi wannan tafiya. Ita Ummu Aimana ta dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam gida bayan rasuwar shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ne maraya. Shine Allah yake faɗa masa a cikin suratul Duha, alam yajidka yatiman fa'awa. Daga nan sai aka danka shi a hannun kakan shi Abdul Muttalib da muka yi maganarsa ɗazu, wato sarkin Makka. Yana tare da shi har bayan shekara 2, ai shekara 2 a hannunsa, Manzo Allah sama ya kai shekara 8, shi kuma baffan kakan shi Abdul Muttalib Allah ya mishi rasuwa. Daga nan kuma ya koma hannun baffan shi Abu Talib, baban Ali bin Abi Talib da Hamzata bin Abi Talib. Yana tare da shi har ya kai shekara 40 suna tare, har aka aiko shi annabi. Ya yi shekara 10 a cikin annabta. Sannan Abu Talib ya
duniya. Muna da labarin irin gudunmuwan da ya dinga bashi da kariya da ya dinga bashi
akan makiya. Wato ya ji wannan mutuwa ta Abu Talib, wato akan irin gudunmuwan da ya bashi a cikin harkar da'awa ɗinsa da kuma mutunci. Kuma Allah sake jarraba shi da matar da ya aura ta farko, Khadija.
Ita ma a daidai wannan lokaci Allah mata rasuwa. Tsakaninta da Abu Talib an
wata 2 ne da kwana 3. Irin wannan shekara amul huzuni, shekara ce ta bakin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma.